Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Farko ga kanin labaran. Kimanin mutane bakwai ne suka rasa rayukansu a wani hatsarin mota da ya faru a Riyadh da ke ƙasar Saudiya. Gwamnatin jihar Borno ta sadaukar da dajin Sambisa domin yin ruga ga Fulani. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya dakatar da babban bankin ƙasar nan da ba da kuɗi ga mutanen da ke ƙoƙarin shigo da abinci ƙasar. Kanin labaran kenan, ga labaran bi da bi. A yau muna Alhamis 15 ga watan 8 shekara ta 2019 miladiya, wanda ya yi daidai da 14 ga watan Zulhijja shekara ta 1440 bayan hijira. Ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sha alwashin sa kafar wando ɗaya ga duk mutumin da ke ƙoƙarin yi wa sabbin masarautun jihar zagon ƙasa. Gwamna Ganduje ya bayyana hakan ne a garin Gaya yayin da ya ziyarci sarkin don gudanar da shagalin sallah. Ganduje ya ce a shirye yake ya haɗa kai da masarautun don samar da ci gaba ga al'ummar jihar baki ɗaya. Sannan kuma ba za su saurara wa kowanne mutum da ke ƙoƙarin taɗe masarautar ko ƙin yin mubaya'a a gare su ba. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya umarci babban bankin ƙasar CBN da ya dakatar da bada kuɗi ga mutanen da ke ƙoƙarin shigo da kayan abinci ƙasar. Muhammadu Buhari ya bayyana hakan ne a ta bakin mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce bayar da dama ba za ta kasance sakaka ba gudun karyewar tattalin arzikin ƙasar. Idan ba a manta ba, shugaba Muhammadu Buhari ya ce a zangon mulkinsa na biyu zai fi mai da hankali ne kan al'amuran da suka shafi noma da kiwo domin haɓaka tattalin arzikin ƙasar. Gwamnatin jihar Borno ta sadaukar da dajin Sambisa don yin riga ga Fulani. Gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ne ya bayyana hakan yayin da Shehun Borno ya ziyarce shi a fadar gwamnatin jihar. Gwamnan ya ce samar da riga ba sabon abu bane tunda tuntuni ta samu asali. Gwamna Zulum ya kafa wata tawaga da ta haɗar da jami'an tsaro da mafarauta don duba wuraren da za a fara aikin riga a cikin dajin. Babagana Zulum ya ce gwamnatinsa za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin ta sama wa matasa aikin yi tare da daƙile ɗabi'ar shaye-shaye a faɗin jihar baki ɗaya. Jama'a, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko bayyana ra'ayinku ko kuma aiko mana da saƙo akan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 Na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zo muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Jarumin fina-finan Hausa Adam Zango ya yi hatsari a yayin hanyarsa ta dawowa daga ƙasar Nijar. Adam Zango da ya ziyarci birnin Niamey da ke ƙasar Nijar don gudanar da wasan sallah, ya yi hatsarin ne yayin hanyarsa ta dawowa daga Nijar. Sai dai jarumin da abokan tafiyarsa, wato tawagar da suke tare, na cikin ƙoshin lafiya, babu abin da ya same su. Adam Zango ya wallafa hakan a shafinsa na Instagram, yana mai cewa ya saka labarin hatsarin nasa ne gudun kada mutane suke masa ƙage na mutuwa ko makamancin haka.
Barakatuhu, yan uwana maza da mata da masoyana baki ɗaya. Abin da ya sa na yi posting din cewa na sami accident a Nijar ba don kawai ba ne, saboda na san duk abin da ya faru da ni akan iya juya shi ya koma wani abin. Shi yasa na dora da kaina kafin mutane su fara jin cewa na yi hatsari, na mutu, na yi kaza, na yi kaza. Lafiya ta kalau, jama'ar da muka tafi da su lafiyar su kalau. Duk wani abu da ya faru akan mota ne kawai, ita ce ta samu problem. So dukkan mu lafiyar mu kalau. Kawai na faɗa ne saboda mutane sun ga gani a hanyar mu, za su ga ana jan motar, so kada mutane su yi tunanin cewa mu ma mun samu problem a cikin motar, tunda an riga an san motar. Shi yasa na dora. Na gode da addu'a masoya, yan uwa duka, kowa ya kwantar da hankalinsa. Adam Zango yana nan kalau, yan uwan Adam Zango da suke tafiya suna nan kalau. Na gode, na gode.
Sai ƙasashen ƙetare. Akalla mutane bakwai ne suka rasa ransu yayin da mutane tara suka jikkata a wani hatsari da ya auku a Riyadh da ƙasar Saudiya. Mahukunta a birnin Riyadh sun bayyana cewa cikin mutane tara da suka jikkata akwai mutum biyu da ke cikin mawuyacin hali. Hatsarin ya auku tsakanin wata mota ƙirar Toyota da wata motar tanki, wanda har yanzu ba a bayyana musabbabin faruwar hakan ba. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin mu sallama ga maimaicin kanin labaran. Kun ji cewa kimanin mutane bakwai ne suka rasa ransu a wani hatsarin mota da ya faru a Riyadh da ke ƙasar Saudiya. Gwamnan jihar Borno ya sadaukar da dajin Sambisa don yin riga ga Fulani. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya dakatar da babban bankin ƙasar CBN da ba da kuɗi ga mutanen da ke ƙoƙarin shigo da kayan abinci ƙasar. Ƙarshen labaran kenan a madadin abokan aiki baki ɗaya. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.